Gani nan a babban masallacin Abuja wajen taron ƙungiyar haɗin kan 'yan uwantaka zance na Tijjaniya, wato Tijjaniya Brotherhood ta Najeriya baki ɗaya. Gani nan daga tare da babban jigo na wannan tafiyar, wato Farfesa Muhammad Mustapha Gwadabe na Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. Farfesa, yi mana bayani a taƙaice babban darasin da aka tattauna wajen wannan taro na shekara.
Babban darasin da aka tattauna na shi neman haɗin kai tsakanin musulmai. Wato abin da yake faruwa da mu addinin musulunci yanzu ya yi yawan da bai kamata kuma a cikin musulmi ana samun damuwa ba, musamman makarantun yanzu na ƙasa da jami'o'i. Za ka ga musulmai na yin wazifa ko na yin zikirin juma'a, a je a tashe su. A Maiduguri ma abin da ya faru har ɗaukan su ake aka a je a jefar da su. A Bayero University ya faru har tsinka carbin mutane ake yi. Kwanaki can ma kwanakin bayan ya ka Ahmadu Bello University. Mu wannan taro abin da yake kira shine kamata ya musulmai su fahimci abin da yake damun musulunci yanzu. Rigima ba ita ce musulmai suke buƙata ba. Musulman na abu ɗaya suke yi, Ƙur'anin su ɗaya ne, alƙiblar su ɗaya ne, annabin su ɗaya ne, ba wani bambanci. Ba ka zama musulmi sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Duk kowa abin da zai faɗa kenan. To abin da muke kira shine ta ko kamata yayi a fahimci wannan, a zauna lafiya da juna. Wannan shine abin da addinin musulunci ke nema.
Amma Prof, me yake faruwa ne yake jawo mun taɓa magana kan maganar a hana wazifar na Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria? Shin an samu wani ƙarin abu ne ko kuma wata jami'ar ma ta kama ne, ko me yake faruwa ne yanzu?
Ahmadu Bello University ya yi sauƙi saboda gaskiya mun samu shugabanni na makaranta wanda suka tsaya suka saurare mu, aka yi bayani kuma suka ga cewa ba wani abu ake nema ba, so ake da kowa ka ba shi yancinsa. Ɗaliban nan kowa na biyan kuɗin da suke biya na ƙungiyarsu. To me isa kuma in ya zo zai yi ibadarsa za a hana shi? Tunda ibadan nan ba ta shiga lokacin sallah, ba ta shiga lokacin damuwa na mutane, kamata ya ba mutane dama su yi abin da ya kamata. Amma kwanan nan an sake samun irin wannan damuwa a Bayero University, abin ya ba mu mamaki. A Kano ita ce cibiyar Tijjaniya, amma a ce ana an samu wani damuwa. Amma makarantar mun samu shugabannin makarantar su nuna ba su san me ya faru ba, ba san ko me yasa, amma sun shiga daga baya sun daidaita al'amuran. A Maiduguri ma wannan abin ya faru, amma duk an daidaita al'amuran. Abin da duk da muke kira shine ko a samu zaman lafiya, a samu fahimtar juna. Ba dalilin da yasa wani ya ce zai Tijjaniya kai ka ce ba zai yi ba, kai bai ce ma dole kai ba. Saboda haka addinin musulunci abu ne mai sauƙi, babu dole a cikinsa. To kiran da muke shi cewa a tsaya a fahimci juna don mu zauna gida ɗaya, mu zauna tare.
Amma Profesa, menene damuwar da shin an ce kamar ƙungiyar MSS ne ko take dakatar da wannan
Eh, yawanci damuwar dama ba da hukumar makaranta ba ne, damuwar da ƙungiyar MSS ne. Kullum su magana shine cewa wai akwai wani abu suke kira bid'a. Saboda haka duk wani abu suka ce bid'a ne, bid'a ne. Ko bid'a nan sun kasa ma fahimtar ta menene bid'a. Su je su duba aikin da Usman Dan Fodio yayi. Wannan ana magana fa 19th century. Saboda sun hangi cewa irin wani abu zai iya zuwa, ya magana cewa meye ma bid'a ne, ya gwada mana cewa ai bid'a nan ma ta kasu kashi kashi, akwai bid'a ma da addinin ma bai yiwuwa sai ta. Yanzu ga misali, ka duba ginin masallacin mu gaba ɗaya, ka duba yadda muke yin masallacin mu. Dole masallaci ya sai da loudspeaker. Yaushe aka fara amfani da loudspeaker? In ka ce wannan bid'a ne, a ce a daina shi, to me wannan abun zai jawo? Irin wannan abun da muke magana, rayuwa yanzu ta canja. Shehu Ibrahim ya taɓa gaya wa mutane lokacin da ya zo yi magana a rediyo, ake magana, ya ce a'a, ita rediyo fa ta zo ta kai saƙon manzon Allah ne inda kafa bata ji ba. Shi ne maganar. To yanzu ka ce rediyo bid'a ne, to kenan ka tauye wa yaɗuwa addinin musulunci. In ka ce yanzu kamar jirgin sama bid'a ne, ai ka ci da ya za a je maka. In ka ci irin akwai abubuwa da yawa irin wannan. To shi muke bayani akai, mutane su fahimta, su gane cewa addinin musulunci na abu ne mai faɗi. In baka san shi baka je ka zauna ka sani, ka gane. In kuma an haɗu kamata a fahimci juna, kar a zo ana rigima da juna, wannan ba zai kai mu ko ina ba. Rikicin da addinin musulunci ke rikici ciki a duniya ya ishe shi, bai kamata a cikin gida ma mu rinka samun wannan rikicin ba.
Ah, ɗazu kamar Prof ka kawo maganar tsinka carbi.
Haka eh.
Me yasa za a tsinka carbi?
Wannan abu ya faru, wato irin wannan rikicin ne. Ka san in ana wazifa, Tijjana suna amfani da carbi, da shi suke ƙidayarsu na lazimi da suke yi. To makircin da ake in an zo hana yi, in sun ƙi hannuwa sai a shiga tsakiyar da'ira.
In sun ƙi denawa, sai a rinka ƙwace carbin ana tsinkawa ko a cire musu da'ira. Haka ake tauna rigima. Wanda ka ga da ya faru a Maiduguri, har ɗaukan su aka rinka ya daka ana fita da su daga masallaci. To kaga abin ya je har ya kai ga rikici da kuma rashin fahimta. To amma kullum muna ga mu ɗalibanmu shine kuma irin wannan taron muhimmancin su kenan. Kar ku dakata kowa wajen rigima. Kar ku yadda a cusa ku cikin rikici da shugabannin makaranta. Kar ku yadda a cusa ku cikin rikici da wani. Ai a Kaduna Polytechnic ya faru. Masallaci ne aka ba da dama su gina, an ba 'yan Tijjaniya saboda wannan rigima. An fara ginin, suka je bulan simintin suka rinka rusawa. Wannan abu ya faru, akwai abubuwa da yawa da su tabbatar da haka. Amma kullum mun wannan taron muna jan hankalin yaranmu. Kowace jami'a in akwai timsan na yaranmu, to suna da patrons. Duk abin da za su sai patrons sun yi da sannan za su yi abin da za su, ba su je sai abu da kansu ba. Muna jan hankalin cewa zaman lafiya ya fi komai, kuma abin da addinin musulunci ke faɗa kenan, shi kuma Tijjaniya take tabbatarwa.
Wato ma'ana wannan MSS, wato ƙungiyar ɗalibai musulmi, mutane salafawa sun fi yawa a ciki kenan?
Wato ba yawa ne suka fi ba sai, amma shugabancinta da yadda suke fidda shugabanci suna tabbatar cewa ba su bar wani wanda ba shi da irin tunanin su ya shiga ba. Ka kama kamata a ce abu ana yin shi kamar democracy, ana ɗalibai duk su shigo a yi zaɓe ko a wani ba sa haka. Suna da shura, shura ɗin nan tana zaɓar mutane da dama irin tunaninsu ne, da su ake kullewa a yi mitin, da su aka ake in za ka shiga zaɓe, in aka ma kira ka, in aka ga cewa kana wurin Tijjaniya za a cire ka. Wannan ya faru a wurare da yawa. Akwai ma wani lokaci da ya faru a wata makaranta, an ma zaɓi wani, sai daga baya aka gane cewa ga abin da yake yi, sai aka daina harka da shi. Wanda ke yana da ofis ba, amma an watsar da shi a gefe. To abin da muke faɗa cewa ko ita MSS amfani ake da ita, kuma muna faɗa cewa wannan cutarwa ne yake yi, ba abin da ya kamata rinƙa ba kenan. Kamata MSS ta haɗa kan musulmai, ya zama cewa ana kallon alƙibla guda, kamar yadda addinin musulunci haka yake, alƙibla kaɗan guda yake kallo, ba wani waje da yake kallo bayan wannan abu.
A ƙarshe wato amma in haka ne, Professor Muhammad Mustapha Gwadabe, waɗanne manyan matakai za ku ɗauka don sulhunta da juna kar a samu wata matsala a jami'a sanadiyar irin waɗannan abubuwa?
Wato matakan da muke ɗauka shine wannan organization. Muna cewa ɗalibanmu su zamanto suna da ƙungiya da sunan members ɗinsu, kuma da su tsaya akan menene Tijjaniya, kar su je shiga wani abu daban. Me muke nufi da wannan cewa Tijjaniyan nan abu ne muke muna zama kullum mi wazifa. To ya zamanto ana taruwa a wannan wazifa kuma shi kaɗai yake yi, kar a ja ƙirƙiro wani ba sa a ciki. Sannan ya zamanto at individual, a ɗaiɗaikun yaranmu, kowanne yana yin lazumin sa na safe, yana yin lazumin sa na yamma. Wannan yana ƙara ƙara ba da kamala a cikin yaran. Ba za su je suna shiga rikici ba, ba za su je suna yin cultism ba, ko suna wani abu mara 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 kyau ba. Sannan duka juma'a za su taru su zikirin su na juma'a, zai kara musu fahimtar juna da sanin juna da wannan, kuma shine zai gina community na Tijjaniya a wannan. To in suka tsaya kan wannan, za ga cewa rigima sai dai a tsokane su, amma su ba su shiga ba. Sannan mukan samu school authority, mukan je mu same su, mu musu bayanin cewa wai me yaran nan suka yi ne. Mun taɓa zama da vice chancellor na wani lokaci na Ahmadu Bello University, muka ce wai me yaran nan suke yi ne? Su kansu ma muka tambayi mutanen MSS, suka ce a ba komai suke ba, amma su ba su a rinka shiga masallaci ana yin wazifa da sauransu. Sai vice chancellor yake cewa to da me wannan abu yana da me ta yaya yake damu? Suka ce a baya damu, because me suke cewa la ilaha illallah, astaghfirullah, salati ga annabi. To in wannan ne ta yaya yake damu? Sai suka kasa faɗa komai. Sai ne yake ce musu in har bai damun ku, me yasa ni kuma zan dame su? A dalilin haka ne sai ce na ba su dama ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 6 na yamma su je su rinka wazifarsu. Haka yasa ba da zaman lafiya a Ahmadu Bello University da dogon lokaci. Sai dai kuma irin wannan giyar tasu ta rikici ta sake tasowa, in aka samu wani fitinanne daga cikinsu sai ya taso ya ce shi a lokacinsa dole sai an daina. Su kuma wani yara abin da ya riga ya shiga jikinsu, suna a gida da iyayensu, suna a cikin community, saboda haka me zai sa in sun zo makaranta ba za su yi ba? Wannan shine abin da hanyoyin da muke bi, kuma cikin ikon Allah ana samun kwanciyar hankali. Duk sanda aka samu shugabannin MSS masu tunani, masu hankali, suna shiru da abin da su tunda dai ba sa damu mu, abin suke su kadai, ba cewa suke dole sai mun da sai mun shiga cikin su ba, ya da su yi abin da su. Wannan shi ne ke ba da zaman lafiya na dan wani lokaci kafin a sake samun wani mai fitinan ya zo ya ce a shi a lokacinsa ba za a yi ba. So abin da nake so nuna cewa ba wai Kansu wato tsari ne na MSS haka ba, a waɗansu ne daga cikinsu suke fito da irin wannan magana. Ko babu ruwan shugabannin makaranta akan wannan abun da aka, illa iyaka shugabannin makaranta su tashi hankali ne ba sa so, shi yasa wani lokaci su to a daina. To duk sanda aka tsokane mu sai mu ce ba ku ƙyale su, so suke in magana ta tashi makaranta ta ce a to a daina sai wani lokaci. Mu ko ba ma daina, kullum muna yi. Kajin da abin yake.
Farfesa Muhammad Mustapha Gwadabe, mun gode ƙwarai da gaske.
Madalla na
Sai wani lokaci mun samu damawa za mu yi wata zanta.
Insha Allah ilaika.
Madalla, assalamu alaikum.
Madalla, alaikum salam.